Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba, za su tada ƙauye. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi.
Don haka Malam Nuru Khalid, in ka ce shugaban ƙasa, to baka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai masa wa'azi sirran sirran, ba tare da ka zo ka yayata shi, ka wulaƙanta shi ba.
To idan ba ku manta ba dai, a wacan Juma'ar da ta gabata ne babban malamin addini Sheikh Nuru Khalid, wanda ake wa laƙabi da Digital Imam, ya wata magana akan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda da alama ita ma wannan magana ta bar baya da ƙura. Domin kuwa a halin yanzu dai malamai sun fara kushe yunƙurin na Sheikh Nuru Khalid, wanda yake fitowa ya tura saƙo na kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya akan matsalar da ƙasar take ciki, inda wasu malaman suke ganin hakan ya saɓa da koyarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya cewa dai duk masu bibiyar al'amuran yau da kullum da ke kai da kawowa a cikin Najeriya sun san da irin halin da ƙasar take ciki, inda abubuwa suke ta taɓarɓarewa sakamakon rashin ingantaccen tsaro a ƙasar. Sheikh Nuru Khalid, wanda ake wa laƙabi da Digital Imam, babban malamin addini ne wanda ya ƙaurin suna akan fitowa ya kira ga gwamnati a duk lokacin da ya ga wani abu da ba daidai ba. To amma kuma ba Sheikh Nuru Khalid ne kaɗai yake aika irin wannan saƙo zuwa ga shugaban ƙasar ba, wato wasu malaman ma suna yi. Kamar yadda a jiya ma mun sa muku bidiyon Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda shi ma ya tura saƙo zuwa ga shugaban ƙasar. To amma dai yanzu wani malami ya fito ya yi suka kan wannan ɗabi'a ta Sheikh Nuru Khalid, wato ta yin kira na kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A cikin jawabin, malamin ya nuna cewa bai kamata Nuru Khalid ya fito fili yana waɗannan maganganu akan shugaban ƙasar ba, cewa a cikin sirri ya fi kamata ya aika wa shugaban ƙasar saƙonsa akan duk abin da yake ganin bai dace ba. To yanzu dai za mu saka muku jawabin malamin wanda ya akan Sheikh Nuru Khalid, daga bisani kuma za ku ji cikakkiyar maganar Nuru Khalid ɗin wadda ta sa malamin ya yi masa martani.
Lafiya a yi lugude na tauhidi, wa'azi a dawo. Wallahi yadda ake wa'azi a Maka haka ya kamata a dawo ana wa'azi a Najeriya. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa satalhaqu ummati bil mushrikina. Yace da sani sai al'umma ta sun zo sun haɗe da mushrikai, abinda mushrikai suke su ma su yi. Saboda haka dole mu yi wa junanmu wa'azi, ai wa'azi a gyara. Dan haka Malam Nuru Khalid, in ka ce shugaban ƙasa, to baka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai masa wa'azi sirran sirran, ba tare da ka zo ka yayata shi, ka wulaƙanta shi ba. Bayan wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sultanu zillullahi fil ardi, shugaba inuwar Allah ne a bayan ƙasa. Faman ahanahu ahanahu Allah, duk wanda ya wulaƙanta shugaba Allah zai wulaƙanta shi. Wa man akramahu, wanda ya girmama shugabansa, akramahu Allah, Allah zai girmama shi. Me ya matsayin wannan hadisin? Ku je ku yi bincike, hasanun ne, ba da'ifi ba ne, ma mawdu'i ba ne. Je ka ka bincika hadisin hasanun, wancan ma hadisin hadisi hasanun. Malam ya ce mana in za mu yi wa'azi mu ringa tantance hadisan. Za ka wani hadisi ka je ka bincika hasanun ne, ka je ka bincika duk abin da muka ka insha Allahu ba mu ce ba ma kuskure ba, amma dai hadisi ne. As-sultan, shugaba, kaga ba a ce wai ta ina ya zo shugaba kawai dai ka same shi ya zama shugaba. Zillullahi fil ardi, kai wallahi Buhari ya zamo inuwa din. Duk wannan masifar mu muka ci amana a cikinmu. Buhari ya ɗauko a birnin chief of defense, ko ba a cikinmu ba ne? A cikinmu ya ɗauko duk wani key position wanda za mu taimaki addinin musulunci, mu taimaki arewa, mu taimaki yankinmu. Wallahi wato ainihin wato shugaban ƙasa Buhari ya ɗauka ya ba mutanenmu. Daga cikinmu aka ɗauka, kuma daga cikinmu ne muka ci amana, muka ƙi mu zo mu aiki yadda ya dace. Saboda haka yanzu in ka nuna Buhari ka zalunce shi, bai taɓa cewa wa'annan shugabannin su yi wannan ba. Saboda haka da Allah mu lura da irin wannan.
Kuma idan ka ce ba a ƙoƙari, wallahi tallahi sojoji suna ƙoƙari. Nawa aka kashe a cikinsu? Wallahi 'yan sanda suna ƙoƙari, wallahi DSS suna ƙoƙari. Kawai masifa ce, gobara daga daji maganin ta Allah. Wallahi billahi tallahi sojojin Najeriya, 'yan sandan Najeriya, DSS na Najeriya da duk wani jami'in tsaro bai isa ya maganin masifan Najeriya ba. Hanya ɗaya ce, shine musulunci. A yi wa'azi, mazinata su daina zina, 'yan luwaɗi su daina luwaɗi, maɓarnata a daina bayan da alfasha, a daina tauye mudu, a daina ainihin tauye sikeli, a daina hana zakka, a daina ainihin warware alkawarin Allah subhanahu wata'ala, a daina wulaƙanta alkur'ani ana kin aiki da shi. Wani hadisi ne. Duk kowanne abubuwa na biyar ɗin nan idan muna yi, wallahi akwai abin da idan muna yi, shugaban ma in na ƙwarai ne, Allah Ubangiji zai sa shi ya zama na banza. Ba fa shi ne ya zaɓi ya zama na banzan ba. Ku duba hadisi ingantacce ya ce tauye mudu da sikeli kadai. To Ubangiji idan al'umma suka ɗau wannan zai jarrabe su da me? Tsadar rayuwa. Tsadar me? Rayuwa. Kuma shugabannin su mutanen kirki ne, Allah zai juya zukatan su zama azzalumai. Wa ya jawo? 'Yan kasuwa. 'Yan kasuwa. Mace-mace fa wa ya jawo? Mazinata, fasikai. Kashe-kashe fa wulaƙanta alkur'ani da kin aiki da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar mutane ba su wulaƙanta alkur'ani sun daina aiki da shi ba, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sa yaƙi a tsakaninsu. Sai ka ji an ce 'yan safana sun je sun kashe 'yan ina ne, 'yan cikin gari kaza, duk dai zaka ji imu imu ne. Saboda me? Saboda nesanta kanmu da alkur'ani. Mu dawo mu gyara wa'annan abubuwa da hadisin nan ya faɗa, mu ga ikon Allah. Allah sarki. Wani malami yana cewa ku ba Najeriya, wato 'yan Najeriya, ku ba wa alkur'ani aro na rayuwar ku shekara guda. Ne kuma ina cewa 'yan Najeriya ku ba wa musulunci aro na shekara 5, mai kallon ikon Allah. Don haka ni kira da nake shine dan Allah, dan girman Allah, 'yan arewa waɗanda suka shiga waɗannan ayyuka, ya ko matasa, dan girman Allah ku tuba. Ku tuba, Allah ya fi muku. Ya waɗanda suke ɓarna, suke kashe-kashe a Zamfara, dan Allah ku tuba. Dan Allah ku tuba. Dan Allah, ban ce iya kidnappers ba, a'a, hadda mazinatan Zamfara, hadda 'yan luwaɗin Zamfara, hadda matsafan Zamfara, hadda masu wurga alkur'ani a cikin masai da sauran maɓarnata da kuma masu kidnapping na Zamfara. Kun ga duk jeri ne na masu laifi ko? To a tare a tuba. Haka na Katsina a tare a tuba. Haka na Sokoto a tare a tuba. Haka na ainihin Niger a tare a tuba. Haka na Borno a tare a tuba. Haka na Kano a tare a tuba. Haka na Bichi a tare a tuba. Haka na ko'ina. Duka a tare a tuba ga Allah. In kuma ba a tuba ba, Allah yana nan ai.
Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi, akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai.
Suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.